Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 11. Nan dai Darling da Hajiya Karima suka shiga cikin gida. Hajiya Karima ta ce, "To zauna a nan Darling, me sunanka? Sunanka Darling ko?" Ya ce suna Darling. Ta ce, "To shikenan, ba damuwa, ka zauna a nan ina zuwa ko jira ni." Nan Hajiya Karima ta shiga ciki, ta je ta yi wanka, ta canja kayan da ta sa turare, ta fito falo ta zo ta zauna a kusa da Darling. Darling ya ce, "A'a a Hajiya, wannan irin kyau haka? Gaskiya Hajiya kin yi kyau sosai, wannan irin kwalliya haka duka nawa ne?" Ta ce, "A gaskiya ƙwarai kuwa, wannan kwalliyar ka ce." Ya ce, "A to gaskiya ne, masha Allah abu yayi kyau." Suna cikin magana kenan wayan Hajiya Karima ya yi ringing. Wa ko za ta gani? Layin mijinta ta gani. Ya ce da Allah ta zo, yana jiranta, yana ofis yanzun nan. Da Allah nan da minti 15 yake so ta ƙariso. Wani ƙululun baƙin ciki ne ya luƙe ta, ga samu kuma ga rashi. Haka babu yadda ta iya saboda tana bala'in tsoron mijin nata saboda baya wasa. Ta ce, "To shi kenan, ga ni nan zuwa." Ta ce ma Darling, "Dan Allah ka yi haƙuri ka ɗan jira ni mana. Zuwa nan da awa ɗaya zan je in dawo. Wallahi mai gidan ne ya kira ni wai yanzu yanzu in je in same shi a ofis." Darling ya ce, "To shi kenan, ba matsala, sai kin dawo, ina jiran ki." Aiko Hajiya Karima tana fita ƙanwanta, ƙanwan Hajiya ta shigo, wato Nana. Darling yana zaune a kan kujera. Nana ta yi sanda ta shigo falo, ta yi sanda ta zo ta kulle mishi idanuwa. Ya ce, "A Hajiya, har kin dawo ne?" Nana ta ce, "Ba Hajiya ba ne, ka tanka wace ce?" Ya ce, "A'a, ina Hajiyan?" Ta ce, "Hajiyan ne yanzu ta fita." "Ta fita kuma ba ta nan?" Ya ce, "Wallahi ba ta nan." Kash, na ji haushi. In ji Nana kenan. "To ina ta je kenan?" "Eh wallahi wai mai gidanta ne ya kira ta, yana ofis wai ta je." Nana ta ce, "Kai, to shi kenan dai ba damuwa." Nana ta ce, "To shi kenan, tun da dai za ta dawo yanzu bari in jira ta kawai." Nan dai Nana ta zauna a kan kujera mai ɗaya tana jiran yayar tata, wato Hajiya Karima kenan. Amma kuma shiru shiru, awa ɗaya ta ce za ta yi amma yanzu minti 30 an kira layin ta ma baya shiga. Anya lafiya ko me yake faruwa? Darling ya ce mata, "Babu komai, za ta dawo ai tunda ta ce za ta dawo, ni ma nan ita nake jira." Nana ta ce, "To kai ɗin wane ne?" Ya ce, "Ni yaron gidanta ne, ina yi mata aiki ne. Ɗan aika aikace hakan nan, ɗan aika da sauransu." Ta ce, "Ok, to shi kenan ba komai." Nan dai Nana ta ce, "To ni kan bari in je in kwanta, in ta zo ka ce mata ina ciki." Darling ya ce, "To shi kenan babu komai, sai ta dawo zan gaya mata." Nan ko Nana ta tashi ta tafi ɗakin Hajiya Karima ta je za ta kwanta. Bayan ta gama rage kayan jikinta, ta cire hijabinta ta ajiye a gefe, ta ɗan rage kayan jikinta. Abin da ke jikinta dai baya shi da yawan gaske, kana iya ganin ilahirin suran jikinta. A sai Darling na biye da ita a baya. Ba wai zama ya yi a falo yana jiran Hajiya ba. Kawai duba da ya ga yadda Nana ta wani banƙarewa ta miƙe ya ce, "Kai, akwai ajiya a nan. Ya kamata in je in gani ko yaya ne." Nan da Darling ya tura ƙofan a hankali yana leƙe ta ƙofa, ita bata shina ba, gaba ɗaya ta yi nisa a cikin tunani. Ta ɗaga kanta sama tana ta tunanin duniya. Shi kuwa Darling gaba ɗaya ya ƙare ma ilahirin jikinta kallo. Wata zuciyar tana ce masa me zai hana ba zai shiga ba ya tura gaba ɗaya, tunda daga ita sai shi a gidan ɗin. Ya je ya yi abin da zai yi, in ma za ta yi ihu ne ai babu mai jin ta. Nan dai Darling yana ta saƙe-saƙe a ransa. Ya rasa ta ina zai fara. Aiko ya ce, "Kai gaskiya kar na cuci kaina, gara na yi abun da ya kamata." Nan kuwa Darling ya yi sanda a hankali ya je, yana zuwa kawai me kuwa Nana za ta ji? Ji ta yi ana riƙe mata ƙafanta na ƙasa. Ta ce, "Wayyo!" Ya ce, "Haba da Allah ke, ni ne fa." Ta ce, "A lafiya? Ni wallahi gaba ɗaya ma ka bani tsoro." Ya ce, "A'a lafiya ƙalau, ai lafiyan ne ma Yasa kika kalle ni na zo wajenki? Ta ce, to me ke faruwa? Ya ce, wallahi kawai na kalla kin shigo ne kuma na kalla babu wanda zai zo ya taya ki hira, kuma ke kaɗan ki, ai kin ga kewa zai kama ki, shine nace to bari in zo in taya ki hira. Nana ta ce, to gaskiya ka kyauta wallahi. To ya garin? Ya ce, lafiya ƙalau. Ya labari? Lafiya lau. Darling ya ce, gaskiya kina da kyan jiki sosai. Ta ce, na gode. Ya ce, kalle ki fa inda kika wani cika, kika wani ƙulƙulƙul fa, kin haɗu, komai ya ji, ba abin da ya rage miki. Ta ce, kai dai bari kawai. Ya ce, kai gaskiya wato mijinki ba gaskiya ba ƙaramin morewa yake yi ba. Ta ce, wa ya gaya maka ina da miji? Ai ni ko saurayi mai kyau ban da shi, bare kuma miji. Darling ya ce, hakan? Ta ce, wallahi. Ya ce, kai to kuma wannan irin kyau naki hakan nan, ga kyau ga cika ga komai, a ce baki da miji? Ta ce, wallahi ban da miji. Ya ce, kai gaskiya ne. Gaskiya Allah ya halitta a nan. Gaskiya babu damuwa. Ina so na ɗan ƙare ma halittar nan naki kallo in ba damuwa. Ta ce, a me zai hana, ka kalla mana. Aiko Darling ya zura ma dukiyan fulanin ta ido yana ta kallo kallo, kuma kun san da ido ba zai yiwu ba. Aiko da kallo ya yi kallo, ya kalla gaba ɗaya har ya fara zubar da yawu saboda tsabagen ya kalla abun da yake so. Aiko nan take Darling bai yi wata wata ba, ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya fara shafawa a kan dukiyan fulanin Nana. Yana gogawa a hankali, yana shafo su a hankali ta sama da ƙasa yana shafawa. Aiko Nana ta fara jin wani abu na mata wani zuƙ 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 a ilahirin jikinta. Aiko gaba ɗaya ita ma ta ji wani canjin yanayi ya kama ta. Nan ko ta fara ita ma wani faman banƙare-banƙare, tana faman kamo shi, tana faman riƙo mishi riga, amma ina, hannun nata gashi dai ya kai inda ake so, amma kuma ta wani ware shi tana ta miƙa hannun gefe inda ba a nan Darling yake ba. Da alamu dai wannan ƙaiƙaya mata dukiyan fulaninta da yake yi, ita ma tana jin daɗin abun saboda yadda take ta faman biye masa ba kaman lokacin da ta shigo ɗakin ita kaɗai ba. Nan ko fa Darling ya ci gaba da shashafa
dukiyan fulanin Nana, yana shashafawa kafin ta yi aune sai ji ta yi ɗan ƙaramin bakin sannan akan ɗan tsinin dukiyan fulaninta, yana faman ɗan tsotson abu ɗin. Aiko Nana gaba ɗaya ta fara jin ta fara fita a hayyacinta saboda wannan gayen ɗin yana yi mata abin da take da buƙata, saboda gaba ɗaya tana jin shi wani kala yadda ba ta tsammani.
Nan ko Darling ya ci gaba da tsotson kan ɗan dukiyan fulanin Nana, wato kan nonuwanta masu tarin albarka. Aiko tsotson nan gaba ɗaya tana jin wani abu ne yana ta faman yawo mata a cikin nonuwanta saboda tsotson da yake yi mata. Tsotson nan fa ya kai tsotso saboda gaba ɗaya ta fara fita a hayyacinta kamar dai ba ita ba. Aiko ita ma kamo kanshi ta yi ta manna shi da kan dukiyan fulanin nata. Bakinsa ta manna sosai a kan dukiyan fulanin nata. Ta riƙe shi gamgam ta ce, ƙara ƙara. Aiko shi ko Darling me kuwa zai yi illa kawai ya ci gaba da. Nan ko Darling wani buɗe bakinsa ya yi mai tarin albarka kamar zai haɗiye mata dukiyan fulaninta saboda gaba ɗaya da ta jawo kanshin nan, shi buɗe bakinsa ma ya yi gaba ɗaya ya sa a kan dukiyan fulaninta. Nan ko dukiyan fulanin nata ya wani shigewa bakinsa, kusan rabin dukiyan fulaninta yana bakinsa. Aiko wani tsotsa yake kamar wanda ya samu wani abin tsotso. Aiko Nana wani daɗi take ji, gaba ɗaya yana ta faman ilahirin yawo a jikinta. Nan ko Darling ya ci gaba da tsotson mamanta, yana tsotsa sosai ta yadda yake shiga ba ta yake fita ba. Ya kama ɗayan hannun nashi kuma kamar sigina yana ta faman matsa ɗayan, in ya matsa ɗayan sai ya tsotsi ɗayan, in ya matsa ɗayan sai ya tsotsi ɗayan. Dukiyan fulaninta gaba ɗaya, wato na shanunta, ya yi matuƙar laushi sosai saboda ta ƙoshi yadda ba ka tsammani.
Ta ƙoshi iya ƙoshi, shi kansa sai da ya koka ya ce, "Kai, gaskiya yarinyar nan ta bura, ta nuna yadda ya kamata, sai dai kuma babu wanda yake sa mata wuta. To ya aka yi haka? Gaskiya ya kamata yarinyar nan mu ƙulla alaƙa da ita mai ƙarfi gaskiya, saboda kada in ta kuɓuce min yanzu na kasa ƙara ganin ta." Nan ko ya ci gaba da tsotson abubuwanta, ya ci gaba da tsotsa yadda ba ka tsammani. Aiko nan ya ƙara ɗan fara zare mata ɗan abin da ya rage a jikinta. Yana zarewa a hankali, tana faman wani kallonsa haka haka. Aiko Darling yana da faman raba ta da kayan jikinta a hankali. Ita ko me za ta yi? Nan ta tsaya jin kamar gunki tana ta faman kallonsa. Ta ma rasa ta ina za ta fara hana sa, amma da yake ita ma tana buƙatar hakan ɗin, gaba ɗaya kasa hana shi ta yi. Nan ko ta zura masa na mujiya, wato idanu, tana ta kallon Darling yana ta faman raba ta da kayan jikinta. Sai da raba ta da kayan jikinta gaba ɗaya ta zama daga ita sai nananta. Aiko Darling wani faman fara lashe baki ya kama yi, kamar wanda ya kalla abinci, kamar wanda mayunwacin zaki ya kalla abinci a jeji. Nan Darling ya fara lashe baki yana ganin ikon Allah. Duka wannan albarkacin a jikin Nana yake. Kai, gaskiya masha Allah. Dole ya yi abin da yake so da yarinyar nan iya son ransa kafin Hajiya Karima ta dawo ta tsinka mai da tiket ɗinsa, saboda tiket ɗinsa ya shiga. Aiko ba ƙaramin jin daɗi yake yi ba saboda tana masa yadda yake buƙata. Gaba ɗaya ga ta nan zindir haifuwan uwarta. Shi ko Darling ƙara zura mata idanu ya yi, yana faman ƙare mata kallo sama da ƙasa. Wai shin ma ta ina zai fara? Ga dukiyar fulaninta a tsatstsaye, sannan ga ƙirjinta nan ya cika yadda ba a tsammani. Sannan kuma ga nan ƙasanta sai faman zubar da ruwa yake yi. Sannan kuma ga nan ƙugunta, wato sifikun tusenta, su ma sun cika yadda ba a tsammani. Ga ta da ɗan auki ba laifi, jikinta a lotse yake. Kai, gaskiya masha Allah. Allah ya halitta a nan gaskiya Nana mace ce. Duk wanda ya samu Nana a matsayin matarsa gaskiya ba ƙaramin morewa zai yi ba. Aiko nan ya ci gaba da saƙe-saƙe a ransa, to ma wai shin wai ta ina zai fara ne? Ya kamata fa ya fara sa mata wuta kafin Hajiya Karima ta zo ta tsinke masa da tiket ɗinsa. Nan ko ya ta fara shirye-shiryen to ma ta ina zai fara ne? Aiko ba ta yi aune ba sai ji ta yi Darling ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya ƙara mannawa a kan dukiyar fulaninta.
Aiko yana ja a hankali, yana jan hannunsa yana jawowa, ya dawo da hannunsa hamatanta yana ta faman ƙaiƙaya mata. Nan ko kamar yana mata jakulkuli, nan ta ci gaba da dariya ƙyal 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 ƙyal. Kai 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 kai, Darling, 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 Darling. Aiko ya fara zuwa ta gefen haƙarƙarinta yana ta faman ƙaiƙaya mata, yana shafa mata hankali hankali. Damuwan shi ya zo ƙasanta ne, amma so yake yi mata cikin salo kada a samu matsala, saboda gaba ɗaya ya riga ya gama hawa. In aka ce bai samu abin da yake so ba, gaskiya ba zai ji daɗi ba. Nan ya ci gaba da sarrafa ta ta yadda yake so ba. Ya ci gaba da jujjuya ta yana shafawa hankali hankali, yake sauko da hannunsa duka haƙarƙarinta zuwa ɗan gefen ƙugunta. Nan ko ya kai bakinsa mai tarin albarka kan cibiyanta, ya fara lashe cibiyanta. Wannan ɗan kan cibiyan ya ci gaba da tsotsonsa kamar wanda ya samu minti yana tsotsonsa. Ita ko Nana me za ta yi in banda zubar da ruwa shui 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 shui?
Shi kuma Darling duba da ya ga yadda take faman zubar da ruwa ya ce, "To ba komai, ai so nake gaba ɗaya ki gama hallara tukunna kafin nan idan dan abun nan ma sai na yi." To Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba. Na gode sosai domin mu ji yadda za ta kaya tsakanin Darling da kuma Nana, wato ƙanwar Hajiya Karima. Na gode sosai. Ga wanda kuma yake buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp, ga namba na kamar haka, ya idan ya min magana 07036080130. Na gode sosai.
Sai na ji ku masoya Taskar Ɗan Bello, ko in ce Taskar Audio Novel. Na gode sosai. I love you.